Farko ina so in yi takaitaccen bayani akan Sheikh Sani Yahaya Jingir game da abin da ya faru. Ya fito ice a je a yi Ahmad Bola Tinubu a madadin malamai. Inda ya fito ya ce a madadin sa yake yin Tinubu, ba wanda zai ce masa dan me. Amma sai ya sa malamai, ya yi jam'u, ma'ana ya haɗe malaman gaba ɗaya. To shine nake so in al'umma bayani abin da shi Sani Yahaya Jingir ya faɗa a madadin malamai, an ce a je a yi Ahmad Bola Tinubu ɗan takarar jam'iyyar APC. Magana ta gaskiya ta lillahi wa rasuli, ba gaskiya ba ne.
To.
Ƙarya ne.
To fa.
Tsaye ƙarya ne. Ga inna malamai suka ce a je a yi Ahmad Bola Tinubu. Abin da ya faru, malaman Izala na ɓangaren jihar Plateau, Jos kenan. Su suka je suka zauna aka yi mitin dan a fitar da matsaya.
Na'am.
Abin da ya faru, ina so in gaya mutane abin da ya faru domin ina da wakilci a gurin. Malamai suka je suka zauna dan a fitar da ƙungiya ko kuma matsaya guda ɗaya akan waɗannan 'yan takarkaru. A mutum 100 da wani abu, kusan mutum 80 da wani abu sun goyi bayan aje a yi Alhaji Atiku Abubakar.
Mutanen da aka yi zama da su mutum 115, domin jihohin nan an ce kowa ya kawo mutum huɗu, shugaban malamai da mataimakinsa da shugaban gudanarwa da kuma daraktan agaji, sannan kuma da sakatare. To jimlar mutum 115.
Wayansu ba su samu halatta ba.
Akwai waɗanda ba su samu halatta ba. A zaɓi ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, lura da dalilan da suka bayar, an samu mutum 73. Sannan akwai waɗanda suka ba da shawarar a zaɓi ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu, mutum 13.
Kaga tun anan kaga yayi ƙarya kenan. Gashi dai a gabansa ake, har yana cewa wasu ba su samu halatta ba. Me yasa yake cewa wasu ba su samu halatta ba? Saboda jiya gwamnan Plateau ya ɗauke shi ya kai shi gurin Ahmed Bola Tinubu. Gwamnan Plateau shine shugaban kamfen ɗin Ahmed Bola Tinubu na Najeriya gaba ɗaya, kuma Kirista ne. Da ka ce gaba ɗaya ba abin da Kiristocin Plateau za su kawo maka. Saboda jiya kun je kun yi magana da Tinubu. Yanzu gwamnan Plateau ya zama wankakke kenan. Ku dinga jin tsoron Allah, ka wuce shekara 70 tun da dama Dr. Malam Abubakar Gumi ma baki bakinsa yake ta banka.
Baki kuma?
Baki Malam Abubakar Gumi ma, ina da bidiyon. Sai da Malam Abubakar Gumi ma baki.
To ai to me ya zafi haka?
Muska ga hatta da musifar da Izala ta shiga na rarrabuwar kai shine fara haɗa ta. Izala ta rabu, ta Plateau daban, ta Kaduna daban, duk su suka haɗa ta da takaicinsa da baƙin cikinsa Malam Abubakar Gumi ya mutu.
Anya wannan ba a ce kuma ka shiga wani abu daban ba.
Gashi ina gaya ma. Da haka abin da muke gaya mutane, abin da Sani Yahaya Jingir ya faɗa akan cewar aje a yi Ahmad Bola Tinubu a madadin malamai, ƙarya yake. Mu 'yan Izala da aka yi a gabanmu muke da wakilci, mun ƙaryata, ba gaskiya ba ne. Kuma ba wani kunya, ba wani dalili da wani mutum zai ce wai wani dattijo ne ko malami ne. Kowaye ya ƙarya a faɗa masa ƙarya yake yi. Duk girman ka in kai ƙarya a gaya ma kai maƙaryaci ne. Domin babu dalili da ɗan tasha mutumin da yake kwana a titi zai fito ya ƙarya, mutumin da yake shiga masallaci ya tara al'umma ya gaya musu ƙala Allahu ƙala Rasulu, ya san matsayin ƙarya a addinin Allah, ya zo ya kalli al'umma ya musu ƙarya don biyan buƙatar kansa da ta 'ya'yansa. Haka wannan ba gaskiya ba ne. Mun sa malaman nan, ba wani malamai da suka ce aje a yi Ahmad Bola Tinubu, ƙarya ne. Kuma a ƙarshe ina so in gaya wa Sani Yahaya Jingir, Allah baya son masu ɗabi'a guda uku. Allah baya son mutanen da suke da butulci. Allah ma da kansa a cikin Alkur'ani ya ce aljaza'ul ihsan. Allah ya ce illal ihsan. Duk wanda yi alheri, inji Allah, ya ce sakamakon sa ne alkhairi. Atiku ya ma alkhairi. Abu na biyu, Allah baya son mutanen da suke mantawa da alkhairi. Sannan Allah baya goyon bayan mutanen da suke masu yin ƙarya. Nan da nan Allah yake taɓar da su. Magana da kai ta yi cewa ku Kiristoci sun dame ku, kuka zo kuka haɗa gaba tsakanin Kiristocin Najeriya da Musulman Najeriya don biyan buƙatar ku. Kirista sun muku kaza a Filato, Kirista sun muku kaza a Filato. Kaga ashe duk waccan maganar da kake da yake ba dan Allah kake ba. Yanzu gashi Allah ya nuna ba dan shi kake ba. Yau gwamnan Filato ne Kirista ya kawo ma mutum, ka zo kana tallansa a matsayin musulmi. Da ka yi condemning ɗin Kiristoci gaba ɗaya, yanzu kuma Kirista ne gwamnan Filato, shi ya ɗauke ka tafi da kai Abuja, kuka je kuka zauna da Ahmed Bola Tinubu. Wanda kafin ka zauna da Ahmed Bola Tinubu ka zauna da Atiku, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Amma yau ka zo kana saka mutumin nan da mafi girman sharri. Muna jan hankalin al'umma, iri-irin waɗannan malaman muna gaya al'umma su yi watsi da su. Kada wanda i biye wani Sani Yahaya Jingir, ba gaskiya i faɗa ba akan magana Atiku Abubakar cewar ba a ce a zaɓe shi ba. Ga malaman Ahlus Sunna na Izala, gashi ina zaune aka faɗa cewar a mutum 100, mutum 70 da wani abu sun goyi bayan aje a yi Alhaji Atiku Abubakar.